Kallon, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Alkatibi Daurawa. Wannan ne ci gaba na shirin da muke kawo muku, series ne suna Ciki da Goyo. A bidiyon da ya gabata mun tsaya ne a yadda haihuwa take kasancewa, wato abubuwan da suke haddasa haihuwa. Muka ce akwai sinadarin hormones da ake ce masa progesterone da kuma estrogen waɗanda suke taka rawa wajen haihuwa. Shi yawan progesterone yakan ragu ne a cikin mahaifa, sannan kuma estrogen yakan ƙaru. Wannan ƙaruwarsa ita ce take haddasa abin da ake cewa naƙuda yake faruwa, wato sai yawansa ne yake sakawa sai marar mace sai ta rinƙa wani marmaɗi haka, tana motsawa da sauri. Wannan motsa take ko ƴar ƙaramar jijjiga haka take da sauri, to sai ya saka shi ya sa abin da ake kira naƙuda ya fara faruwa. To wannan shine matakin farko. To daga nan kuma sai cervix ɗinta, wato wuyan mahaifarta wanda ya haɗa mahaifa da farjinta, sai ya zama ya ƙara ya buɗe, ya ƙara girma yadda kan yaro zai iya shigowa ta ciki. To wannan abin sai kuma wani ɗan ruwa haka, ruwa ya dinga zubowa ta cikin gabanta, shine ake kiransa da Turanci ake ce masa show. To wannan shine ɗan ruwan da ake gani ya fara idan mace ta fara naƙuda. Ci gaba kuma da wannan shine motsin da mara take yi da ƙarfi, tana mara sai ta rinƙa turo yaron, sai rinƙa turo yaron haka zai zo. To idan abu na gaba shine kuma ruwan ya rinƙa zuba da yawa. To abin da yake sa ruwan yake zuba da yawa shine lokacin da kan yaron ya zo cikin gaban mahaifiyarsa, to kansa sai zamana ya matse haka da ƙashin gaban mamansa. To wannan matsewar daga kansa zai yi, sai ya matse wannan abin da ake kira placenta, wato wannan jakar da take biyo shi daga baya. To idan ta matse, sai kuma uwar ta sake jijjiga haka, ta sake matsawa, ta sake yunƙurawa, sai ya zamana ya fasa kansa, ya fasa wannan jakar. To sai ruwan kuma ya zubo da yawa, ruwan da yake ciki, ruwan da ake ce masa amniotic fluid, wanda mun faɗi amfaninsa a baya. To daga wannan matakin kuma sai ya zamana kan yaron ya fito waje daga cikin mahaifarsa. Sai kuma abu na ƙarshe da zai faru shine sai yaron ya fito gaba ɗaya, shine a ce an haihu. Sai kuma fitowar ita mahaifa ɗin, abin da ake kira mahaifa da Hausa, abin da Turanci ake ce mata placenta, wato wannan jakar, wasu na kiranta mabiya, sai jakar ita kuma ta faɗo. To in aka yi wannan kuma abu na gaba shine sai kuma yanke cibiya, wato yaro zai yi ƙara haka, kuka, idan iska ta shiga cikin hancinsa ya shaƙa, sai ya fara numfashinsa na farko. To sai abu na gaba da za a yi shine a yanke wannan abin da ake kira umbilical cord, wannan zaren wanda ake ce masa yanke cibiya. To saboda ita cibiya mun faɗi amfanin ta cewa ita ce ta haɗa yaro da kuma mahaifa. Ta cikin nan ne abincin da yaro yake ci yake zuwa, baya cin abinci ne ta bakinsa ba. To yanzu tunda ya fita daga cikin mahaifiyarsa, to yanzu kuma yana zaman kansa ne. To yana buƙatar abinci ne ta hanyoyin abinci, ta hanyoyin da kowa yake cin abinci, ta baki. Don haka za a yanke wannan. Idan kuma aka ɗau lokaci ba a yanke ba, jinin yaron zai iya ƙarewa haka, sai yaron ya mutu. Saboda haka nan da nan da an haihu, abin da ake fara na gaba shine a yanke mahaifa ɗin, sai a dakatar da fitar da jini da dama nan gurin jinin sai yake zazzagayawa. To sai kuma abin da ake kira shayarwa ko lactation, shi kuma zai fara, wato shayar da yaro. Yanzu yaro ya fito daga cikin mahaifiyarsa, yanzu za a rinƙa bashi abinci ne yana ci, ana bashi ruwa. To abin da yake zama abincinsa shine wannan ruwan nonon mahaifiyarsa, shine zai zama abincinsa kuma ne ruwansa, saboda duk wani abin da yake buƙata, protein ne, carbohydrate ne, fat ne, da ruwa ne, da mineral salt, dukkaninsa yana ciki. Abu mafi muhimmanci shine daƙashi, a bashi daƙashi ya sha, wato ruwan da yake fara zubowa idan an haihu daga cikin mama, wanda yake yawanci kalarsa rawaya ne, wato yellow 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 haka. To wannan yana ɗauke da protein da yana ɗauke kuma da kayan abinci masu kare jiki daga cututtuka. Wato garkuwar jikinsa tana ƙarfi idan ya sha wannan nono ɗin, tana ba shi ƙarfi domin ya iya jure canjin da ya samu. Tunda yanzu ya shigo wani irin muhalli ne haka ne kaushi ga rayuwarsa, ba inda yake cikin mahaifarsa ba, inda temperature ɗinsa take, zafin ma da yake samu A adane yake, wuri nutsatse, babu cututtuka, babu damuwa da sauransu. To yanzu ko duniyar take, iska take kaɗawa ma ba ta da wata tsayayyen temperature, wani lokacin zafi ne, wani lokacin sanyi, wanda dole a samar da mayafi haka, zane da za a rufe shi a cikinsa domin ya sami wadataccen zafi da zai sa a jikinsa ya ci gaba da aiki. To yana buƙatar abinci kuma. To wannan abincin shine wannan nonon mahaifiyarsa da zai sha. Wannan nonon mahaifiyarsa da ake kiransa daƙashi ɗin nan, daga rana ta 1 zuwa ta 3, yana da matuƙar muhimmanci a baya domin yana ɗauke da magunguna, yana ɗauke kuma da abinci na gina jiki da kuma ruwan da yake buƙata. Ba buƙatar sai an bashi ruwa, nonon yana ɗauke da ruwan da yaron yake buƙata. To abin da yake faruwa shine ana haihuwa ɗin sai ƙwaƙwalwa, akwai wani abu da a ƙarƙashin ƙwaƙwalwa da ake cewa pituitary gland, shi kuma sai ya sauko wani sinadari da ake ce masa prolactin, wanda shi wannan sinadarin shine zai saka ainihin nonon, naman da yake jikin nonon mahaifiyarsa ya fara aiki na samar da jini, na samar da ruwa. Kamar in an tuna baya mun ce komai girman mama, idan dai ba haihu ba zai zama ba da ruwa ne, ko an tsotsa babu ruwa, ko an matsa babu ruwa. To amma ana haihuwa idan wannan prolactin ɗin ya zo, zai haddasa shi nonon ya rinƙa samar da ruwan nono wanda yaron zai sha. Koya kuma da an sa nipple ɗin, wato kan nonon, a cikin bakin yaron, yaron zai kama zuƙa ne, tunda dama tun yana cikin uwarsa yakan sa ɗan yatsansa a baki yana tsotsa kamar mai shan nono. Don haka yaro ba koya masa shan nono ake ba, tun yana cikin uwarsa yake koya. Da an sa masa zai yi mamula, in ya mamula bakinsa sai ruwan ya rinƙa zubowa. Shi in dai akwai ruwan nono haka, ko ya aka matsa kan nonon, to ruwan nonon zai zubo. To wannan ne zai zama shine abincin yaro, kuma yana ɗauke, kamar yadda muka ce, yana ɗauke da komai, yana ɗauke da magunguna na cututtuka wanda suke addaba jarirai. To wannan shine mataki na farko na bayan na shigowarsa rayuwa bayan an haife shi kenan a wannan duniya ɗin. Bayan an haifi yaro, abu na farko da za a yi shine kiyaye kuma da kuma kare lafiyar yaron. Na farko mun faɗi shine su yanke cibiya, sannan kuma a bashi ruwan nono ya sha, wannan nonon da ake kiransa daƙashi. Sannan kuma a tabbata cewa ya yi numfashi sosai, sai kuma a yi abin da ake ce masa Apgar test, wato gwada auna lafiyar yaron. Yaron ya zama yana da lafiya, baya da matsalar gani ko ji ko wani abu haka. Idan an gano yana da matsala tun yana jariri, za a iya maganin matsala ɗin da wuri kafin abin ya ta'azzara. Sai kuma za a auna nauyin yaron. Sannan kuma sai wani abu mafi muhimmanci da ake ce masa shine skin to skin contact, wato yaron ya zama ya samu shaƙuwa da mahaifiyarsa, a ɗora yaron a ƙirjinta ba tare da riga a tare da ita ba, haka shi ma ba tare da an sa masa komai ba, ya zama ya fatarta ta taɓa fatarsa, ta kuma rungume shi haka, a samu ko tawul ne a rufe shi. Ya ɗau lokaci mai tsawo, a kamar awa 1 haka, har lokacin da haka ne zai sha mamansa na farko. Saboda yana da matuƙar muhimmanci wajen daidaita ɗumin jikinsa, temperature ɗinsa, wato zai daidaita ɗumin jikinsa, sannan kuma zai daidaita bugun zuciyarsa, ita ma kuma zai saukar mata da damuwa da stress haka da yake damunta sakamakon haihuwa da ta yi ko kuma hawan jini da ta samu haka. Duk wannan yana wannan magani ɗin. Ina saisaita jininta, ina kuma daidaita bugun zuciyar yaron da bugun zuciyarta. Sannan kuma za a bata vitamin K domin ya dakatar da zubar jini da take ko kuma ya zama ya hana zubar jini ɗin. Sannan kuma akwai abin da ake kira prenatal care, wanda shi kuma za a rinƙa bata vitamins ne, sannan kuma za ta guji shan duk wani abu da yake sa maye, taba sigari ko wiwi da ƙwayoyi masu cutarwa. Ya zamana kuma tana zuwa tana halartar gwaji wanda ake cewa ultrasound scanning, wanda ake amfani da na'ura da a binciki lafiyar yaron lokacin da yake ɗan jariri, yake cikin tayi, yake ɗan tayi.
To kuma a lokaci guda za a iya ɗaukan mataki na maganin wasu matsaloli ko naƙasa da yake tare da ita tun lokacin da yake ɗan tayi ɗinsa. Shi amfanin skin to skin contact, wato baiwa mahaifiya yaronta, yana da matuƙar muhimmanci. Wajibi ne idan mace ta haihu a miƙa mata jaririnta ko kuma a ɗora mata shi, ko da ta suma ne ma, a ɗora mata shi a ƙirjinta. So yana taimakawa wajen sauko da hawan jininta, yana kuma taimakawa wajen regulating ɗin temperature, wato daidaita temperature ta jikin yaron da tata. Sannan kuma zai ƙara mata, zai ƙara ita ma daidaita ta bugun zuciya. Sannan kuma numfashin yaron zai zama ya zama ya daidaita. A lokaci guda kuma ina ƙara ma yaron ƙarfin garkuwa jikinsa, wato zai ga wannan ɗin ɗora yaro a ƙirjin mahaifiyarsa ko kuma ta rungume shi, ina ƙara soyayya, sannan kuma ina ƙara baiwa yaron kariya daga cuce-cuce. Garkuwar jikinsa tana ƙara yin ƙarfi. Sannan kuma soyayya da ƙauna da shaƙuwa haka tana shiga tsakanin uwa da ɗanta. Wannan yana faruwa ne a lokacin da aka haife shi. Sannan kuma an gama wannan kuma, ko kuma a lokacin da yake hannunta, sai a samu tawul mai kyau haka tsaftace a zama an rufe yaron domin kada ya rinƙa samun matsalar temperature, hawan temperature tana hawa tana sauka. To waɗannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci a lokacin da aka haifi yaro, domin yana taimakawa ga lafiyarsa da tunaninsa da lafiya da ƙwaƙwalwarsa, kuma yana rage ciwo da damuwa daga ita mahaifiyarsa. To wannan shine, ko da kuma CS aka yi wa mace, ko da wato CS aka yi wa mace, aka yanka aka fitar da jariri, yana da muhimmanci ya zama an ɗora yaron a ƙirjinta ko da bata farko daga tasirin wannan maganin da aka yi mata CS ɗin ba. Ko da CS aka yi, to wajibi ne a ɗora wa uwa jaririnta a ƙirjinta yanda zai taimaka mata daga abubuwan da muka faɗa, da kuma shi yaron kansa zai taimaka masa. So a bidiyo na gaba za mu kawo irin matakai da abinci da motsa jiki da mace mai ciki ya kamata ta yi a lokacin da take ciki, da kuma ƙoƙarin ansa wasu tambayoyi da aka yi mana su. Insha Allahu a tare mu a bidiyo na gaba.